To sai Allah yake so a tsarin mulkinsa gaba ɗayan wujudin da ya halitta min awwaliha ila akhiriha yake so ya fitar da mazhari guda ɗaya. To kuma mazharin nan kaf ɗinsa akan Muhammadu yake. Shine ko gaba ko can ƙarshe sanda za a zo, ko damansa ko hagu, ko samansa ko ƙasa, babu kamarsa. Allah bai rubuta wannan manzo Allah zai bi wani ɗan adam ba, babu dama. Saboda haka a bisaɗi na ainihin yadda Ubangiji ya tsara ya shata da'ira annabi, ba a rubuta zai bi wani mahaluki ba. Sai dai shi a bi shi. Yasa duk wanda ya ɗauki wannan ka'idar ya halaka, ya halaka. Allah ya rubuta wallahi kai ma sai ka bi. In ka ga wani to da wani izama wannan wani shugaba ne kurin izama wanda saboda Allah. Amma duk wani a duniya, muna da karin magana a Hausa, wani sai da wani. In dai kaga wani ya zama wani, to bayan wani ya taka aka gan shi. Wanda bai taka bayan kowa ba shine shugaba. Mai wannan daga Allah ne ce addabani rabbi fa hasana ta'dibi. Allah ya ce ya kware kuwa ban ga ma magana na faɗa, alam yajidka yatiman fa awa wajadaka dallan fa hada wajadaka ailan. Wannan matakan guda uku ba ƙwayar zarra da ta fita cewa annabi zai wani abun ba daga Allah ba. Saboda haka su da'irar annabta su sun san da haka. Karewa ma ga Allah yana faɗa, su masu wannan bayanin ai ba su halarto da wannan maganar ba. Ya summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Allah ne fa ya faɗa haka. Sai da itara, saboda ina so wannan ka'ida sai ta tabbata. Mazharin ƙarshe a da'irar ubudiyya kaf sai ya sa wannan, kuma duk ran da aka nemi a sauke masa za a yi tashin hankali da shi. Shine ya haɗa annabawa dukkaninsu. Ce wai zakhadha Allahu mithaqan nabiyina, da itara su kaf sun haɗu. Ita lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. Shugaba fa kenan malam. Ce ku su annabi Adamu, su annabi Musa, tun daga kan Adamu har zuwa kan annabi Isa, zan muku magana. Ku annabawa ne, ku ne zababbu. To amma ya za mu yi idan shugaba ya zo, annabi na Muhammadu ya zo, me abin da za ku yi? To bai basu da wannan ba, sai ce la tu'minun bihi, za ku je ku sallama ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma lallai lallai dole za ku ci gaba da taimakonsa duk abin da yake so ya sa ku, sai yadda ya ce da ku ku shiga cikin almajiransa su sayyidina Umaru su sayyidina Abubakar. Shine wala tansurunnahu din ai. Ai da ya ce la tu'minunna bihi kawai, to in annabin ya zo ya imani da shi sai ya tafi sa garin su. Allah ya ce to shi in an haɗu da shi ba tafiya za a yi ba, tsayawa za ku sai abin da ya ga dama kuma ya sa ku. To fa shine fa ake maganar sa a nan gurin. Ta ina magana wayannan firka su ce ai karatu, wani karatun za a samu bayan zancen Allah akwai wata magana? Ki summa ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Suka hada baki kam suka ce a kararna mun yadda, mun yadda za mu tafi duniya mu jira zuwan Annabi Muhammad. Kuma a sabiƙin iliminsa ya san ba zai zo a zamanin kowa ba. Ai ya san ba zai zo, shi zai aiko shi ai. Shi ne mai riƙe da zimami na aiki gaba ɗaya. To ya san manzon Allah ba zai zo ya haɗa zamani da kowa ba. Amma kuma tare da haka ina cewa wanda duk ya canja mun magana, ce wallahi tallahi wannan fasiki ne. Duk wannan magana muka yi da ku yanzu kun yadda Annabi Muhammad in yazo za ku sallama masa, za ku yi imani da shi. Babu wani annabi da Allah ya faɗa a cikin wannan magana sai Annabi Muhammad. Da haka ina zancen wai hankali, mu hankalin waye a ce wai bai kore zai iya yiwuwa ibu wani ba, yadda za a yi hankali yadda da wannan dai ilimi na Allah ne, tabbataccen magana ce, to a nan gurin akwai gyara. Na ma ba zai bi kowa ba sallallahu alaihi wasallam.